To jama'a, mutanen nan bala'i ne. A daidai lokacin da suka tunkari faɗa da Jamhuriyar Musulunci, suka ga babu nasara, kuma suka ga asara da asarar rayukansu kawai ake musu. Kun san mun gaya muku suna da setup kala daban-daban. Idan sun gwada wannan bai ba, za su gwada wannan. Idan sun gwada wannan bai ba, za su gwada wannan. To fa a yanzu, bayan ƙasar American ta janye, ƙasashen Europe sun janye, to fa a yanzu yaƙi zai koma tsakaninmu da tsakaninmu. Yanzu ne za a yi yaƙin tsakanin musulmi da musulmi a cewan Trump. Yanzu ne za a koma yaƙin tsakanin musulmi da musulmi, da duk ba a yi ba, kuma yanzu ne za a mutu. Yanzu ne za a yi masifa, yanzu ne za a yi ragargaza a ina amma a Syria. Trump a bayanansa da ya a G7 ya ce ya gaya Netanyahu ya janye sojojinsa, ya gaya masa ya dakatar da su, ya gaya masa yanzu aiki ne za a ba Siriya, kuma dole Siriya ta yi, kuma ya tabbatar da cewa da Siriya da Turkiya da Masar da sauran ƙasashen Larabawa duk su ne za su yi wannan aikin. Ya ce illa iyaka su za su ba da taimako da kuma bayanan sirri. Idan yaƙin yayi yaƙi ƙarshe, su kuma za su zo su shiga su ƙarasa abin da yake zame musu matsala. Me ne abin da yake zame musu matsala? Shine ƙasar a Jamhuriyar Musulunci. Trump ya fito ya tabbatar da cewa Netanyahu ya daina yaƙi da dakarun Musulunci na Lebanon. Ya bari za a turo jama'a, wato za a turo jama'a daga Syria, sojoji daga Syria su zo su tinkari dakarunmu, dakarun Musulunci na Lebanon, su gwabza, su gwabza. Sannan kuma za a gayyato mutane a duk ko ina a duniya, ko ina, in dai an ce kai musulmi ne, kuma za ka bi su, za su kai, ko da ma ba musulman ba. Wato jama'a, yaƙi za a yi tsakanin zalunci da kuma adalci. Idan na ce tsakanin zalunci da adalci, ina nufin cewa yaƙi za a yi ba wai musulmi da musulmi ba. Za ka iya ganin Kiristan a cikin musulmi yana taya musulmi, kuma za ka iya ganin musulmi a cikin arna yana taya arna. A wannan karan yanzu an bar yaƙin addini, za a koma yaƙin zalunci da kafa zalunci da kuma adalci ne. Me yasa na ce muku zalunci da adalci? A daidai lokacin da suke so su janye su ba Jamhuriyar Musulunci kowace dama, to a daidai wannan lokacin kuma za su koma plan B. Mene plan B su? Plan B su shine za su janye, za su je su dinga ɗauko sojoji da ko ina, duk ƙasar da kuka tabbatar da cewa tana bin bayan muradin American, ba wai Najeriya ba, in dai wannan tana bin bayan muradin American ne, to za a yi amfani a hukumance a ebi sojoji, kuma za a yi amfani da kuɗaɗe a ɗauki waɗanda ba sojoji ba a zo a jibga su a Syria. Sannan za a rikirkito mutane daga Turkiya, daga Laraba kan ba a maganar su kai, sannan har jama'a daga Europe za a fito da su, kuma za a shigo ta Turkiya ne. Za a zo a haɗa Siriya ne, sannan za a zo a tunkari dakarun mai nasara sai an ga ƙarshen su. A faɗar Trump, idan aka tunkare su da wannan yawan, su kuma ƙasar America da ƙasashen Europe za su ba da taimako, makamai da komai da komai wanda ake buƙata. Yaƙin ƙasa za a yi. Idan aka zo aka kurmushe dakarunmu, dakarun mai nasara, wanda ba ma fatan haka, bi izinin layi su za mu kurmushe, sannan sai a tunkari kuma Iraki. Sannan kuma idan aka tunkari Iraki, nan ma aka ragargaza, saboda yawan yawa ne, zuwa za a dinga ebo sojoji a hukumance kuma a kudance. Idan na ce a hukumance, a kudance, ƙasar America duk wata ƙasa da take binta za ta buƙaci ta kawo sojojinta. Sannan kuma kai mai bala'in son kuɗi, kai da baka da sana'a, za a rinjaye ka da kuɗaɗe masu yawa a ɗauke ka zuwa kaka Libya. Daidai lokacin da aka zo aka haɗa kan musulman da musulman, aka ragargaji dakarun mai nasara, ba fata nake yi ba, to za a tunkari Iraki. Nan za a je a gama da gwamnatin Iraki, saboda nan kuma idan an gama sai a tunkari Jamhuriyar Musulunci. A faɗar Trump, wato yanzu wani sabon sotom ne, kuma bi izinin lahi ba su yi nasara ba, saboda Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa na ce muku wannan sulhun kawai an yi shi ne, an rufe wani babi ne za a buɗe wani babi, an rufe wani babi za a buɗe wani babi. Kuma babin da za a rufe yanzu babi ne wanda musulmi da musulmi ne za a mutu, babi ne wanda za ka tsaya a munafurcinka, kai kuma za ka tsaya a adalcinka. Babi yadda za a yi, dole ka tsaya a gida biyu: ko ka tsaya a ɓangaren Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ka tsaya a ɓangaren Yahudawa da Nasarawa, kuma a sunan kai musulmi ne. Saboda haka kuma sannan Trump ya nuna cewa bai da matsala da ƙasashen Larabawa. In maganar kuɗi ne, in maganar sojoji ne, in maganar kuɗi ne, ba a magana. Duk inda soja yake da inda masu kwaɗayi suke, za su ba da. Sannan kuma za a yi amfani da wa'annan sojojin nasu, sannan za a yi amfani da duk wasu ƙasashe na Afirka masu bin muradin Turawa, irin su Najeriya, irin su duk dai wanda suke bin muradin Turawa, za a yi amfani da su ta kuɗi da kuma ta gwamnati. Sannan za a zo a tara a Siriya, sannan a dinkari tunkarin mai nasara. Shine yake cewa Netanyahu ya janye sojojinsa, ya fita daga yankin kudancin Lebanon, ya bari yanzu ne za a gwabza, a daidai lokacin da suke so su janye kansu. Idan kuma aka mutun, aka mutun, aka mutun, su kuma ya zo su karasar.
Sai zo su ƙarasar Jamhuriyar Musulunci, shikenan an kafa sabuwar daula, a cewar Trump kenan. Bai san kuma kifi na ganin ka bai jar homa ba. Iran ta san da wannan takun, kuma ta tanadi wannan takun, kuma ita ma tana dabda da ta tanadi wannan takun, shi yasa take biye su yanda take so. Sannan kuma ita ma a shirye take ta tunkari wannan bala'i. Saboda haka muna kira ga 'yan uwanmu 'yan Afirka da kuma 'yan uwanmu musulmai makwaɗaita, kar a zo a ce muku ga aiki a ƙasa kaza, kar a zo a ce muku ga kuɗi a ƙasa kaza, a zo a ɗauke ku a ba ku maƙudan kuɗaɗe. Idan aka waye gari kawai sai dai mu zo mu tsince ku a Siriya. A zo a baka bindiga a ce ka tinkari 'yan uwanka musulmi masu la ilaha illallah, kuma bayan da ka iya dole ka yi, ka je a kashe ka, kuma Allah ya saka a cikin jahannama. Sannan kuma za mu dinga gani ana iban sojojin ƙasashe, ko da doka ko ba doka, da sunan yaƙi, a zo a dinga jirge su wajen tinkaran dakarun Lebanon da kuma na Iraki da kuma na Iran. Saboda haka jama'a, yanzu ne aka buɗe wani sabon babi, yanzu ne za masu tafiya za su tafi, masu tsayawa za su tsaya, masu saurara za su saurara, kuma yanzu ne duniya za ta tsaya cak, yanzu ne za a shiga masifa. To Ubangiji Allah sa mu cika da imani, Allah ya ba mu mutuwar shahada, abinda muke fata.
Yanzu fa har an manta da labarin Garba Gwalolo, har an manta da labarin tsohon kyaftin ne ko tsohon janar ne dai, ban sani ba. A daidai lokacin da yake fitowa yake gwagwarmaya yake komai, sai lakin ake mai da komai. Yau masu ɗaure mai gindi da wasu abubuwa, kowa ya yi shiru da kansa, an daina ma maganarsa. Kuma ni ba ma wannan ne ya ban mamaki ba. Duk bidiyon bawan Allah nan idan zaka ji ya ce man an retire major general ko manjo ne ko me ne, bai fito ba, duk alakarsa da zai sai hada da sojojin Najeriya. Yau cikin ikon Allah fa ana kama shi, sojojin ne suka fara fitowa suka ce ƙarya ne ma, bai taɓa aikin soja ba, ƙarya ne, saboda ma kar ma a ce wai sun rabu da shi ba za su iya taimakon sa ba fa. Abinda suka fito suka faɗa kenan. Kuma a wannan ni kuma na rantse da girman Allah, wannan bawan Allah soja ne. Idan ba soja bane, ba zai taɓa fitowa ya dinga cewa shi tsohon soja bane, ƙarya ne. Amma da yake azzalumai ne da azzalumai suka riƙe shi, saboda kar ma a sa ran cewa za a je a ceto shi a matsayinsa na ritaya soja, a matsayinsa na tsohon soja kuma mai ritaya, kar a ceto su ba. Sojojin Najeriya ne da kansu ga baki ɗaya suka fito suka ce ƙarya ne, ba soja bane, babu shi ma a cikin tarihin wayanda suka yi sojojin Najeriya. Kuma wallahi yayi yaƙe-yaƙe da yawa da komai. Yanzu haka yana nan yana kulle. A cikin wayanda yake yabawa da wayanda suke ce masa yayi da waye da waye da wanda suke, wallahi ko maganarsa ba sa yi. Kuma yana da iyali da 'ya'ya. To wannan fa ita ce Najeriya, ita ce Najeriya. An ma manta da shi, Allah kaɗai san irin azabar da yake ciki. Kowa ya shiru ya daina magana. Na rantse da girman Allah, duk da muna da kuskure, to a wani lugun ai muna dan adam ai azizi ne, duk irin kuskurensa, to wani lokaci kuma yana faɗan gaskiya, sai amfani da gaskiyarsa. Amma duka mun yi shiru, da yan siyasan da yake goya baya, da wanda yake yaki a kansu din, da waye da waye, kowa ya yi shiru, babu wata hanya da ake yi ake fitar da shi. To ina kira ga waye ne, Barista Nuhu Dantani, yana ƙoƙari akan wannan abin. To da Allah ina kira ga shi, dan Allah ya duba lamarin bawan Allah nan, ya je ya duba lamarin bawan Allah nan, ya samu ya fitar mana shi. Duk da dai mun san gwaskaye ne suka riƙe shi, makiya Allah, makiya annabi ne suka riƙe shi, wanda idan sun kama mutum in dai dan arewa ne, wallahi kowa ya ɗauri kenan, saboda su suke da Najeriya. To muna buƙatar wa'annan su Nuhu Dantanin da sauran lauyoyinmu, da Allah su yi ƙoƙari su fitar da wannan bawan Allah, saboda ko banza yana da yara, yana da iyalai, kuma sannan mutum ne babba, yana da kima, yana gwagwarmaya daidai yadda ake buƙata. Allah ya sa mu dace. Ni ba wanda suka bani mamaki ma irin sojojin, wai har da fitowa su ce wai ba su ma san sa ba, saboda ma kar ma asaran za a taimake sa, in ma kashe shi za a je a kashe shi, aikin banza. Najeriya, Allah ya sa. Jama'a, wani ɗan gajeren labari zan baku akan wasu da nake gani a midiya suna fitowa suna cewa wai 'yan ta'addan nan idan sun tunkari ƙauye, wai a tunkare su kawai kowa ma ya mutu. Kuma waɗanda za su tunkari 'yan ta'addan nan fa ba su da bindiga a hannunsu, sai dai adduna da sanduna da kuma bindigar baushe. To dama dama ma a ce bindigar baushe, bindiga bindiga ce. Amma ina mai tabbatar muku da cewa duk wanda za su zo su dinga ce muku 'yan ta'addan nan dukkan nawa suke, idan sun zo mu tunkara mu je mu ya ayi ta kare kawai, na rantsa da girman Allah duk sai sun kashe jama'ar arewa gabaki ɗaya. Ta ya za ka yi ka haɗa mai bindiga, bindigar da tafi ta soja, bindigar da mutum ɗaya idan mutum 100 aka ajiye mai cikin minti 4 sai ya kashe su baki ɗaya, kai da ko bindigar ba a baka ba, gwamnatin ma ko bindigar ko dama ba a baka ka nemi bindigar ba, ka je ka tinkari masu bindiga? To zan baku labari lokacin da muna yin gora a Maiduguri. Daidai lokacin da aka fatattaki 'yan Boko Haram a cikin Maiduguri, aka fitar da su jeji, aka fatattake su da ƙarfi, lokacin da Allah ya bada nasara, ga su dai da yake babu damar ɗaukan bindigar a cikin gari, babu damar ɗaukan bindigar, sai dai a ɓoye, sai dai su yi abun su a ɓoye. Allah ya bamu nasara, da addunan mu da sandunan mu muka dinga bi gida gida, dama mun san su, muka dinga zakulo su, aka kashe na kashewa, aka kama na kama, masu guduwa suka gudu.
Lokacin da muke ganin cewa muna gigin cewa nasara mun samu, fara samun nasara, Allah yana bayan mu, sai muka fara tafiya gari gari. Bayan gari gari sai muka fara bi ƙauye ƙauye. Bayan ƙauye ƙauye sai muka fara bin jeji jeji. To akwai wata fita da aka shirya za a shiga jejin Monguno. Ina ganin an tara 'yan anguwa, 'yan anguwa sun fi 'yan anguwa mutum 10 zuwa mutum 5, an haɗa mutane sun fi 100, motoci sun fi ƙwaya 20 ko 30. Aka ce za a shiga ƙauyukan Monguno, 'yan Boko Haram duk sun koma can. Lokacin Allah ya kaddara ba da mu za a yi tafiyan ba, wani abin ya zo ya gice, amma har ni na yi shiri zan yi wannan tafiyar. Wallahi aka ibi 'yan gora, daga gora sai adda, ko mai bindiga babu, kuma ko soja babu a wannan lokacin. Kun san daga baya ne ma aka fara haɗa sojoji da 'yan gora. Farkon fitowar gora iya zallan samari ne suka yi aiki, zallan matasan Maiduguri ne suka yi aiki, babu sojoji a ciki. Daga baya ne ma idan aka haɗa kwamba sai a sa motocin sojoji guda ɗaya, daga baya kenan. To bari ku jin baku labarin abin da ya faru. Na rantse da Allah, lokacin da aka shiga jejin Monguno, ƙauyukan Mangunan nan, wallahi azin 'yan Boko Haram ɗin nan ina ganin ba su wuce Hilux guda ɗaya ko guda biyu ba. Da 'yan uwanmu 'yan gora suka hango su, su zata suke yi sojoji ne, zata suke yi sojoji ne. Hilux ne guda biyu da kayan sojoji, 'yan Boko Haram ne. Da suka zo haka suka zo suka zagaye mutum 100 ɗin nan haka kai, suna zuwa suka diddirka, ana zaton sojoji ne. Wallahi haka suka buɗe, 'yan gora nan babu wanda ya dawo. 'Yan gora nan da suka shiga jejin Mangunan nan a wannan lokacin babu wanda ya dawo, sama da mutum 100 wanda suka dawo ba su wuce 'yan kiraru ba. Haka suka sa bindiga suka buɗe wa 'yan goron nan wuta. Na rantse da Allah, ƙarshe in gaya muku a taƙaice, gawakin su ma ba a samu dama an je an ɗauko su ba, riɗewa suka yi suka zagonye a wannan dajin. Har yanzu magana da nake muku ba a yi ba an je an kwato su ba, kuma abokananmu ne, muna tare da su a cikin gora a wannan lokacin. To mu tabbatar muku da cewa bindiga masifa ce. Idan mutum ya ce muku ku yi kukan kura, ya kawo muku bindigogi sannan ku tunkari mai bindiga. Ko da bindigar ko da iya AK-47 ne kaɗai aka baka, to na tabbatar da cewa in shi ya riƙe RPG ko kuma ya riƙe wata masifar bindiga, to zai ji tsoronka, zai ji tsoronka, saboda bindiga ba ta bindiga ba, kuma rai guda ɗaya ne. Amma babu yadda za a yi daga kai sai adda sai gora sai bindigar baushe, wanda in kai harbi ɗaya sai ka je ka caccaka ka samu sama da minti 10 kana cooking ɗinta sannan ta tashi, ka zo ka ce wai zaka ziyarci 'yan bindiga sun tinkari garinku, wai ku je kawai a mutu. Wallahi sai an kashe ku. Idan gwamnati da gaske take yi, ko kuma masu kuɗin ku da gaske suke yi, bindigogi ya kamata su saya su baku ku kare garinku. Idan gwamnatin ku ko kuma wasu masu kuɗin ga wannan ɗin sai su baku bindigogi, sai su ce idan ko ga 'yan ta'addan ku tunkare su, wannan ba wala ba sa za a yi komai. Amma ina buƙata ka tura mu wannan bidiyon ya je inda ma ake so a je. Kar ku sake wani ɗan shegiya, wani gara yana kwance a cikin gida ya ce wai 'yan ta'addan nan duka nawa ne? Mutum ɗaya sai ya kashe mutum 100 don ubanka. Bindiga wasa ce? Yaro ba kiwa shi ina ruwan shi, in an matsa shi duk inda aka aike tafiya zai yi. Kana ji kana gani, yaro ɗan shekar, yaron da ka haife shi kana da jika kamar shi zai aika ka lahira, kuma da bindiga sai aika mutum 20, mutum 30, mutum 100 a lokaci ɗaya. Ka zo kana wani ikirarin cewa wai mu je, wai a je a tura gaba ɗaya, nawa suke, a nemi sanduna da adduna. Ana magana bindiga, wake magana adduna? Idan da gaske kake, nemi bindigar ka, ko da AK-47 ne kai, ko da bata kai AK ba, in dai bindiga ce mai artasai, to kai amfani da ita. To wannan idan suka zo ka tsaya ko tsaya, in ma sun zo da asalin bindigu ne, to a tsaya a mutu, Allah zai kare. Amma baka da bindiga ka je ka tunkari, wai kana da adar sanda ka je ka tunkari mai bindiga, zaka mutu kuwa. Allah ya sa.